Fassarar mafarkin wasa da kashi, idan mutum ya yi mafarkin yana wasa da bayan gari, so menene wannan mafarki nasa yake nufi? Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafika namu na social media. Idan har malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin yana wasa da kashi, wato bayan gari kenan, wato wannan najasa da take fita daga jikin ɗan adam, sai mutum ya yi mafarkin gashi nan yana wasa da ita. To malamai suka ce idan mutum ya yi mafarki irin wannan, wannan mafarki yana nuni da shiga wani al'amari mara kyau. Ma'ana shi wanda ya yi irin wannan mafarki, mafarkin yana ba shi bayanin cewa zai shiga wata harka ko wata mu'amala wacce take ba mai kyau ba. Idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, ko kuma misali zai shiga wani al'amari wadda zai zama abin bai dace ba, ko wata mu'amala wadda bata dace ba ta harkar kuɗi. Don haka kenan idan har mutum yana neman sana'a ne sai irin wannan mafarki, to ana nuna masa akwai sana'ar da yake da ra'ayin shiga kuma sana'ar ba ta da kyau. Kuma misali malamai masana mafarki suka ce idan mutum ya yi irin wannan mafarki sai ya ga kuma misali yana da ƙoƙarin zai shiga wani harka, ko yana neman sana'a, ko kuma dai mutum ne shi mai ɗan shiga can fita can shiga can fita can a cikin harkoki na rayuwa, to ana masa gargaɗi ne da ya kula, akwai harkar da zai shiga wadda bata dace ba, ana masa gargaɗi da ya kiyaye ta. Malamai suka ce idan misali mutum ya yi mafarkin yana wasa da wannan najasa, wato kashi kenan, malamai suka ce idan har mutum ya ga yana wasa da bayan gari ɗin, wato shi ba haya ɗin, ya yi mafarkin yana wasa da ita ba tare da yana ƙyamar kashin ba, ya ga yana yin wasa da ita cikin kwanciyar hankali, bai shiga damuwa ko ya ji ƙyamarta ba. Malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama gargaɗi game da sakaci da wasu abubuwa na rayuwa. A misali wannan mai mafarkin, mafarkin yana bashi bayanin cewar yana ƙoƙarin yin wasa da wasu abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsa. Ma'ana ana mar gargaɗi cewa akwai abin da yake ƙoƙarin shiga wadda wannan abu mai matsala ne, wannan abu bai dace da shi ba, kuma abu ne wadda yake nuni da kamar yana sakaci da wani abu mai muhimmanci a cikin rayuwarsa. Don haka ana nuna masa ya yi ƙoƙari ya gyara abubuwan da suke tafiya a rayuwarsa, ya dinga yin su daidai da yadda ya dace, kar ya dinga faɗawa cikin hanyar da bata dace da shi ba. Idan yana yawan shiga hakan zai zama masa matsala a cikin rayuwa. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce idan har mutum da ya yi mafarkin yana wasa da bayan gari ɗin, ya yi mafarkin amma kuma ya ji ƙyamar bayan gari ɗin, ko shi ya ji tsoron kashin misali, ko kuma da yake wasa da bayan garin da hannunsa yana tattaɓawa kuma sai ya ga yana tsoro, yana taɓawa cikin damuwa da fargaba. To malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuna cewa mai mafarkin yana ƙoƙarin nisantar wasu abubuwa wadda ba su da kyau, yana ƙoƙarin a neman abin da ya dace, yana kuma nisantar abubuwan da ba su da kyau. Don haka idan mutum ne mai neman sana'a ko mai neman shiga wata harka, to alhamdulillahi mafarkin yana nuni da cewa za a iya kawo masa wasu abubuwa wadda zai ga ba su dace da shi ba, ko za a bijiro masa da wasu abubuwa wadda zai ga ba su dace da shi ba, amma ba zai aikata ba, ba zai shiga cikinsu ba. In Allah ya yarda zai yi ƙoƙarin nisanta su, zai yi ƙoƙarin kau da kansa, ba zai faɗa ciki ba. Don haka wannan mafarki kun ga shi ya zama alkhairi gare shi in har mutum zai iya nisantar wasu abubuwa wanda suke ba masu kyau ba. Malamai suka ce idan ka wanke a jikinka ko hannunka inda bayan garin ya taɓa, ma'ana bayan ka gama wannan wasa da kashi, bayan ka gama duk abin da za ka yi na wasan, daga baya sai ka so ka wanke hannunka sai ka dawo ka daina. To malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama alamar Idan ma mutum yana cikin mummunar harka ko ta mummunar mu'amala ko ta mummunar tafiya, Allah zai ba shi iko ya tuba, zai fita daga ciki, zai yi ƙoƙarin gyara halayyarsa in Allah ya yarda. Allah zai ba shi ikon ya gyara abin da ya aikata na kuskure, kuma zai kuɓuta daga wannan matsala da yake ciki insha Allahu. Don haka wannan mafarki shi ma zai zama alkhairi, saboda tuba ita a kowane lokaci idan mutum ya yi mafarki ya yi ta, to alhamdulillahi, tuba alkhairi ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana farin ciki da bawa ya gano laifin da yake aikatawa wanda ya ga bai dace ba, kuma ya zo ya tuba. Wannan shine a taƙaice fassarar wasa da bayan gari. Idan kun kai ƙarshen wannan fassara da muka gabatar, sai ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.